Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa. Na marubuciya Maman Nur, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Momi, lafiya na ganki haka, me yake faruwa? Miƙa mata wayar ta ita kuma ta hau karatu. Bayan ta gama ta ɗago ta kalli Momin. Yanzu Momi, akan haka kike zubar da hawayenki? Hamida, ba dole na zub da hawaye na ba, kin san abbanki murɗaɗɗen mutum ne. Yanzu haka akan sakin da wannan shegen yaron ya miki ne ya saka ya tafi Lagos. Ni kan na shiga uku. Kiran Jabir ya faɗo wayar ta, tun ta ɗaga ta gaba tana cewa, "Momi, wannan ba wata matsala ba ce, za mu yi magana later." Hawaye a kuncin Momi wani na bin ɗan uwansa, ta kira lambar shi babu iyaka amma ya ki ɗauka. Daga ƙarshe ta ji ta a kashe. Yanzu wallahi idan ba ke cika ce a ƙauyen Garo kike ba, babu mai faɗa. Ai baki ɗaya baki dace da ƙauye ba, amma a garinku baki da saurayi. Sai Luba kenan. A ganin ki zan iya aure a shiyar mu? Wallahi ban dace da garin ba, kuma ko saurayi ban yi ba a can. Burina na shigo birni na ganna a tangame man gida irin nan. Ta nuna gidan Zakka, suka haɗa hannu suka tafa suna shewa. Layin Zakka ya matso kansu Zulai, amma sai aka yi rashin sa'a ya ƙare. Zulai ta ja tunga ta haɗa kai da gwiwa. Sai Luba ta dube ta ta ce, "Haba ‘'yar uwa, menene na damuwa? Ba na son ganin ki cikin baƙin ciki. Yanzu ga wannan ki kai mota. Yanzu ga wannan ki hau mota, sannan ki gaida inna." 5,000 ta miƙa mata, ai kuwa ta yi ta murna tana mamakin irin kuɗin da Sailuba suke samu a bara. Da haka suka rabu, kowa ya yi nasa waje. Ko da Zulai ta koma gida, ta shaida wa Inna abin da ya faru, ai kuwa gidan Zakka sun sha tsinuwa ta fi cikin carbi, sannan ta buƙaci da su raba kuɗin. Da ƙyar Zulai ta ba wa Jummai 2,000. Bayan magariba suna zaune suna ta hirar su, yaro ya shigo da sallama. Bayan sun amsa ya ba su saƙo ana sallama da Zulai. Zulai ta kalli yaron ta ce, "Je ka ce ba ta nan." Jummai da ke zaune ta ce wa yaron, "Maza je ka ce tana zuwa, wanka take." Bayan yaron ya fita, Jummai ta dubi ɗiyar tata sannan ta ce, "Zulai, kullum faɗa nake amma kin kasa ganewa. Kina ganin mahassada ne da mu a garin nan kaca-kaca. Yanzu sai dai ki ji ana cewa baƙin jini gare ki, maza tashi ki je ko na tsire ai ma samu." Yayi bar mayafi dai ta fice zuciya cike da jin haushi domin ta tsani wata alaƙa ta shiga tsakaninta da samarin garin. Domin ta ce aure ita da su haram, shan giya gidan liman. A dandamalin da ke ƙofar gidansu ta gansa zaune yana ta danna wayarsa ƙirar Nokia wadda ake mata laƙani da rakani kashi. Ya matsa fuska ta wari domin a zuciyarta ji ta kamar ta rufe shi da duka, domin a birni tana ganin tsala-tsalan wayoyi. Ko ta Sailuba ta fi tashi, da yatsa ake dangwalarta. "Lafiya malam, ka aika a kira na?" Murmushi ya sannan ya ce, "Alhamdulillah, ba wata damuwa ba ce, dama so da ƙauna ne ya sa na zo gurinki, ina fatan zan samu karɓuwa." Murmushin takaici ta sannan ta ce, "Ni ba na komai sai na nemi shawarar zuciyata." "To shi kenan, ki nemi shawarar, ni yanzu zan wuce, ga wannan kya sayi ko da hoda ne." Ya faɗa yana murmushi, ta kuwa lashe boni tuni ta amshe tana godiya, ta ɗauki hanya za ta shige gida. Ya ce, "Sunana Dini mahauci ko dan gaba." Ci gaba da tafiya ta yi ta ɗaga mai hannu tana cewa, "Na ji." Fitilar ƙwan da Inna ta rage ta Zulai ta sa hannu ta ƙaro ta tana duba kuɗin, 1,000 ta gani, tuni ta hau ihu, "Wo ne Zulai, Jummai, Allahu ya kashe ya bani." A daren sai da Jummai ta saka Zulai ta kashe musu 500 a gurin mai dabge. Ko da Dini ya koma gida, matarsa Hansai ta ci wanka ta saka turare, ɗan tsinke ya gauraye ɗaki, yana shiga ya ganta kama a kan gado tana jiran ruhinta da ya ce mata ya je gaisuwar mutuwa. Doɗe hanci ya wuyi, daga bisani ya fara ruwan masifa. "Fi sabilillahi, kullum ɗaki banda zarnin fitsari baya yin komai. ‘'Ya'ya takwas kacal kin zama wata haka haka. Ni gaskiya haƙuri na ya fara ƙarewa. Aure na zan yi, kowa ya huta, domin na samu macen ƙwarai ba irin ki ba. Ga tsafta, farasal, bafulatana asali. Wannan shi ake kira saki reshe kama ganye. Uwar yaranka kake wannan ɗiban albarka sabida Zulai. Zulai za ta kai ka ta baro."
Talatu maman Hamida ce zaune a babban falo. Tana ta aikin latsa waya, daga bisani ta maka ta kunna can kuma ta saki tsaki tana kwalawa Hamida kira. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Hamida cikin shigar riga da wando sun matse ta sosai. Dama ita ba kaɗan ba, siffa ta bayyana waje. Wai ba na ki saka irin wannan 'yan iskan kayan ba ne? A gaskiya ba za ki saka ni magana ba, domin ke ba yarinya ba ce, kin san ciwon kanki. Ba ma wannan ba. Ki nemi sulhu da mijinki ki zo ki koma ɗakin ki, tunda kika sako kafar ki gidan nan yau kwana 4 na rasa farin ciki na. Alhaji da duk inda zai je kafar shi kafa ta, yau kwanansa 3 baya gida. Na kira wayarsa ta fi sau shurin masaki baya ɗauka, daga ƙarshe yanzu na ji ta a kashe. Wallahi ba kowa ya jawo min ba sai ki. A gaskiya ba za ki kashe auren ki ba, ni ma ki lallaɓo ki sheƙa nawa lahira ba. Maza ki nemi mafita domin ban shirya rabuwa da Alhaji ba, kina gani ya ɗau zafi. Bubbuga ƙafa ta fara sannan ta nemi guri ta zauna. Momi, yanzu da bakin ke cewa na neme shi, a gaban ki fa ya faɗa wa Abba ba zai maida ni ba, ni fa akwai wanda nake so, ko yau kuka ce ya fito a shirye yake. Wani sheƙeƙen kallon momi ta bi ta da shi, zuciyarta ne mata zafi, sannan ta ce, ni fa matsala ta da ke rashin ilimi. In ba jahilci ba ta ya biki idda ba za a shigo da maganar aure? To wallahi ki rufa wa kanki asiri, idan ba haka ba daga ni har ke sai mun kwashi kashin mu a hannu. Kin san halin abbanki. Kiran Jabir ne ya shigo wayar ta, ta miƙe ta bar momi na ta zababi. Bararrajewa ta yi akan gado tana jin zazzaƙar muryar shi. Baby, gaskiya na matsu mu haɗu, ina buƙatar kasancewa da ke, a ina za mu haɗu? Shiru ta na ɗan wani lokaci sannan ta bashi amsa da my love, wallahi ina cikin damuwa, ko ni kaina yanzu haka na matsu na ganka. Amma matsala ɗaya ce gare ni, momi ba za ta bari na fita. Dakata Hamida, da yake ni ban san ciwon kaina ba na sa rayuwata a matsala saboda ke. Ki duba irin shegen bugun da wannan ɗan iskan ya min, to shikenan. Wallahi in dai baki zo ba kar ki ƙara neman inda nake. Kiti ya kashe wayar, ita kuwa hawaye suka fara zariya a fuskarta. Hamida tana matuƙar ƙaunar Jabir, gani take idan babu shi ba za ta iya rayuwa ba. Ido ta zuba wayar tana sakawa tana warwarewa, tuni zuciyarta ta fara kintsa mata abubuwa. Tashi ta yi zumbur ta nufi gurin momi tana tunanin ƙaryar da za ta shirga mata. A inda ta barta nan ta same ta sai aikin kiran Alhaji take. Momi, dama ina da infection, wato ciwon sanyi, kuma likita ya faɗa wa Hamid shi ya saka ni jinkirin haihuwa. Akwai magungunan da ake bani a asibiti ya ƙare jiya, kuma yau ne ranar da zan je ganin likita. Tunda Hamida ta fara magana momi ta kafe ta da ido sannan ta ce, Hamida, ashe baki da wayo? Ai ciwon sanyi ba a tsayawa maganinsa guri ɗaya. Da kin faɗa min tuntuni da na kai ki gurin Dr. Suleiman mai maganin gargajiya Na'ibawa, domin Allah ya hore masa ilimin ba da magani kuma a warke. To yanzu ɗauko hijabi, bari Idris driver ya zo ya kai ki asibitin. To momi, na gode, bari na shirya. Babu jimawa ta fito da hijabinta har ƙasa da ƙaramar handbag, kuɗi ta karɓa a gurin momi ta fice. Lokacin da ta fito Idris driver ya tada mota yana jiran fitowarta. Bayan sun ɗauki hanya ta kalle shi sannan ta ce, Idris, yau ma za mu yi yadda muka saba, kai fakin gefen titi ka sauka. Za mu yi waya, idan zan dawo sai mu haɗu mu koma. 5,000 ta miƙa masa, shi kuma ya fakin ya fita yana godiya. A lokacin da Hamida take zuwa makaranta haka take yi, za ta fito da shirin makaranta amma da ta fito za ta ce wa Idris ya sauke ta za su yi waya. Da yake Idris shi ma ɗan sharholiya ne sai ya yi nashi gurin, ita kuma ta fice yawonta. Bayan ta dawo gabar motar ta cire hijabinta ta ɗauko wani ɗan mitsitsin mayafi ta yafa, jakarta cike take da kayan kwalliya. Ta fente fuskar. Kiran Jabir ta yi ya bata location, ta saka hancin motar ta ta doshi unguwar Badawa Layout. A ƙofar wani gida ta yi fakin, dama yana tsaye yana jiran zuwanta. Hannunta ya riƙo suka yi ciki yana binta da mayan kallo, suna shiga ciki labari ya canza. Suka yi fasikancin su son ransu, daga bisani ya bata magunguna ta wuce gida. Zuciyarta fes. A hanya suka haɗu da Idris ya shigo mota, ita kuma ta koma baya da jibgegen hijabinta. Ko da suka isa gida ta fito da magungunan, momi na ta mata addu'ar samun sauƙi, ita kuwa Ja'irar na amsawa da amin. Satin Alhaji Hamisu ɗaya a Lagos sannan ya shirya ya nufo Kano, kuma har tsayin kwanakin bai kira Hajiya ba. Idan aka yi sa'a ya kunna waya kiranta ya shigo baya ɗauka, bayan ya gama clearing ɗin kayansa ya hawo jirgi. Babu wanda ya san da zuwan Hajiya, duk ta fita hayyacinta, ko kwalliyar nan ta daina saboda kewar mijinta. Da sallama ya shigo fuska babu yabo babu fallasa. Hajiya da ta yi rigimo a jikin hannun kujera ta ji murya kamar a mafarki, da hanzari ta miƙe ta nufi wurin shi tana sane da zuwa Alhaji, barka da zuwa. Kuna lafiya?
Ya faɗa ya haye sama yana tsananin tausayawa matar tashi, ya san rashin sa yasa ta fita hayyacinta amma gidansa yake son gyarawa. Hajiya ta zage dantse wajen lallaɓo mijinta domin da kanta ta shirya mishi ƙayataccen abinci sannan ta kai masa har ɗakin shi. Bayan ya gama ci ta durƙusa har ƙasa ta fara neman afuwa domin ta fara neman afuwa. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, na san ban kyauta maka ba amma insha Allahu ba zan ƙara ba. Murmushi ya irin nasu na manya sannan ya ce, Talatu, ko da yaushe burina iyalina su zama tsintsiya guda. Dalilin da yasa ba na ra'ayin mata sama da ɗaya kenan. Amma wani lokacin sai ki dinga abin da zan yi tunanin ƙarin aure. Ki sani a wannan zamanin ba a goyon bayan 'ya'ya domin gudun faɗawa matsala. Yaran yanzu sun ƙware wajen shararo ƙarya kuma kina gani tsakaninmu muna saɓawa juna. Wata ran sai mu yi kwana 2 babu wanda ya kula ɗan uwansa amma babu mai sanin damuwarmu har mu shirya. To me yasa ba za ki bar ‘yarki ta yi haƙuri da mijinta ba? Na yi kuskure, insha Allahu ba zan sake ba, amma Alhaji, me zai hana a ƙara kiran yaron a bashi haƙuri ko zai maida ta? Alhaji ya murmushin takaici sannan ya ce, Hajiya, ai magana ta ƙare, yaron nan a gaban ki ya ce ba zai maida ta ba. Ai tun lokacin za ki gane akwai abu a ƙasa, kawai dai mu bar wa Allah komai. Rayuwa na ta garawa Zulai da Jummai yadda ya kamata kuma haka suke buƙata. Yanzu sun maida Dini tamkar saniyar tatsa, shi kuma sokon ya saki bakin aljihu. A gida kuwa ya saki jiki yana ta zabgawa an sai rashin mutunci, rabanta da ta ga murmushinsa har ta manta. Kullum sai zagi da cin mutunci, yanzu haka ta yanke shawarar tafiya gidansu domin kar baƙin ciki ya kashe ta. Yana gani ta haɗa kayanta za ta tafi amma bai bata haƙuri ba sai ma cewa da yayi zai aiko amalanke a kawo mata tarkacenta. Yau tun bayan magariba Dini ya kafe mashin ɗinsa a ƙofar gidan su Zulai. Yaro ya sa ya kira mishi ita, ba a jima ba ta fito cikin shigar riga da wando da siririn gyale. Duk inda mace mai kyau da diri ta kai Zulai ta je. Zulai ta je ta ja tunga. Allah ya ƙayata surar jikinta masha Allah. Tunda ta tunkaro shi ya nemi nutsuwarsa ya rasa sai faman soshe-soshe yake, jiki na ɓari ya sako daga kan mashin. Yana zumuɗi ya ce, gimbiyar mata, a kullum soyayyarki hihiga raina take. Ya inar mu, ina fatan tana lafiya. Zuciyarta fal takaici domin ta tsani ta ji yana wannan hiɗin. A dole take kula shi. Wata bahaguwar harara ta lafta mishi ya zaro ido kamar wani kwaɗo domin ya san yau akwai cakwakiya. Zuciyarta ta fara tariyo mata huɗubar da Sailuba ta yi mata. Ƙawata, yanzu ba a zaɓar saurayi, bari in faɗa miki. Sakin jiki zaki yayi ta an miki abin arziki ke kuwa ki ta karɓa. Ko ni ɗin nan da ba kyau gare ni ba sai na zaɓi mijin aure balle ke da kike cike. Ballantana ke da kika cike duk wani fom na mata masu kyau. Ƙawata, ja kuɗi kawai, daga ƙarshe idan kin samu zaɓin ki ki ce baki san zance ba. Murmushi ta ƙirƙiro ta watsa mishi a fuska shi kuma sakaran jiye kamar an mishi ruwan dollars. Hirarsa suka sha ta masoya. Yana ƙara shaida mata irin ƙaunar da yake mata ita kuma sai yaƙi take amma zuciya cike da takaici. Da zai tafi ya buɗe murfin mashin ɗinsa ya fito mata da wata leda sannan ya bata 2,000 ya ce ta gaida innarsa. Tana shiga gida inna ta ƙwace leda tana buɗewa me za ta gani? Gurguwar kan titi wato gasasshiyar kaza an baɗe ta da wani mugun yaji. Tana ɗaga ta wani mugun mai ya fara ɗiga daga jikin. Zulai ta kai hannu ta yaga ta turmusa shi cikin baki inda ta kalle ta cikin masifa ta ce a'a ba zai fa yiwu ba a raba a ba kowa nashi gaskiya. Idan ba da ni ba ta ya za a yi ta wannan abin arzikin? Ran Zulai ya ɓace ta fara magana. Wai inna ni ɗin ma ban tsira a gurinki ba dan kawai kin je wajen boka shikenan. To walla ko babu boka Dini sai ya so ni. Na ga idan kuɗin da kika kashe ne yanzu an maida miki. Haba ‘yar gata ta ya zan yi miki gori to ki yi haƙuri mu ci tare kar a raba. Kamar ba su ba tuni suka manta suka suna ci suna shewa. Oh wannan rayuwa ta Zulai da Jummai ta daina bani mamaki yanzu tsoro take bani. Ina ribar ki uwa ki sa ‘yarki a hanyar lalacewa. Iyaye mu sani ‘ya'ya amana Allah ya ba mu kuma zai karɓa gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon tarbiyya akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk irin ɓarnar da ke faruwa a gidan kawun Nomau yana sane. Kusan kullum sai ya zubta hawayen takaici. Bai so bayan Modibo ya kasance haka ba, Modibo mutumin kirki amma gashi ya haifo bara gurbi dalili kuwa Rashin ingantacciyar uwa. A koda yaushe idan ya zauna da Aminu nasiha yake mishi, sannan koda yaushe yana ba shi shawara ya dinga zuwa gaida Jummai. Amma idan ya je zagi da cin mutunci shi zai raba su, haka zai dawo yana kukan baƙin ciki. Nomau ya yi ta kwantar mishi da hankali. Ƙawance mai ƙarfi ya shiga tsakanin Zulai da Sailuba. Yanzu Zulai har ya Madawa Jambulo take zuwa gidansu Sailuba, wata ran har kwana take, ita kuma Jummai daɗi ya kama ta ɗiyarta za ta haɗu da masu kuɗi. Dangin Hansai da na Dini suka kira shi suka ba shi haƙuri akan ya maida matarsa tunda an fara tara iyali, amma fir ya ƙi. Daga ƙarshe ya danƙara mata saki uku. Lokacin da Hansai ta samu labarin sakin ta shiga damuwa ta yi matuƙa, domin har yanzu babu wata shaida cikakkiya akan wani saɓani da ya haɗa su. Idan an tambaye shi menene dalili sai ya ce rashin tsafta. Duk mutane sun yi wa Hansai shaidar tsafta da sanin ya kamata, duk wanda ya ji labari sai ya mata addu'ar samun mafiyin shi. Saura kwana 2 Jummai ta fita daga ta gaba, ‘'yan uwan Maduba na Zamfara suka zo su biyar. Sannan ƙanwar Jummai da yayarta su ma suka zo. Tun da Jummai ta ga dangin Maduba sun zo take ta yada habaici. Ai yanzu wagga rayuwar idan Allah ya baka ɗiya mace ya gama maka komai, domin jari ne a rayuwa, ko babu wanda ya dube ka ita ma dai ta zama gayya. Kuma abin da yakan bani mamaki da mutane, idan kana talauci babu mai sauraron ka. Kana kuɗancewa kowa wurinka yaka zo walla. Dukkaninsu suna sane da irin tijarar da take nema, amma babu wanda ya kula ta sai albarka da suke sakawa yaran. Dama yayarta ita ma jan wuya ce, mijinta tsoronta yake yi. Ta yi ta zuga Jummai da ido, ita kuma saunar tana ƙara ɗaukar zafi. Abin da Jummai bata sani ba, ‘'yan uwan Maduba ba don fitar ta kabarta suka zo ba, saboda bikin 'yar gidan Nomo saura sati ɗaya sa aka yanke shawarar su zo. Domin kar yaransu su ji babu daɗi, dangin mahaifinsu tun bayan rasuwa ba su zo ba kuma ba su taho hannu haka ba. Sai da suka yi tsaraba iri-iri. Bayan sati guda aka yi bikin Na'ima 'yar gidan Nomo, daga Zulai har Jummai babu wanda ya leƙa. Sai fatan wahala da suke yi mata.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.